Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, yau ma ga mu ɗauke da fassarar ru'uyoyi, ko kuma mu ce fassarar mafarki a musulunci, bi iznillahi ta'ala. To, fassarar mafarki da za mu ci gaba da shi yau shine za mu fara daga bola, wanda ya mafarkin, wato wanda ya mafarkin yana fitsari a bola, wato ko wurin da ake zuba shara ya ga yana fitsari, to zai auri wata mace wanda ba ta haihuwa. Sannan mafarkin fitsari a bola yana iya zama kasuwancin da babu riba, ko kuma auren macen da ba ta haihuwa. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin kuɗi, wanda ya mafarkin wani mawaƙi yana waƙa, shi kuma yana liƙa masa kuɗi a goshinsa, to zai yi wata mummunar asara a dukiyarsa. Wato ana nufin zai yi hasara sosai a dukiyarsa. Sannan kuma idan watan ya mafarkin mawaƙi ne na addini haka yake watsawa kuɗi, to lallai zai samu alkhairi sosai a 'yan kwanakin nan biiznillahi ta'ala. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce ƙarshen dukiyar wannan mawadacin ne, wato mai mafarkin nan ya zo, wato dukiyarsa ce za ta ƙare idan mawaƙi na banza yake manna wa kuɗi. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin ƙwari, wanda mafarkin yana kashe ƙwari, wato yana zuba musu wani magani ko yana dukansu da wani abu suna mutuwa. To mafarki yana nuna mai zai sami mata masu son tsafta da kwalliya, ko dai zai aure su ko kuma zai haife su. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin wasa, wanda ya mafarkin yana wato mafarkin waƙa, wanda ya mafarkin yana waƙa, idan waƙan addinin musulunci ne, wato musulunci ya yarda da wannan waƙa, kamar yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko yabon wani shehun malami, ko don ɗaukaka kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To duk wannan samun alkhairi ne ga mutumin da ga wanda ya wannan mafarkin kenan, samun alkhairi ne da baiwa da kuma samun wadata. Idan kuwa waƙar ta duniya ce, wato ta nishaɗi ko siyasa, to wannan ɓacin rai ne zai same shi. Allah ya kare mu. Wallahu ta'ala alam. Sai mafarkin molo, wanda ya mafarkin yana kaɗa molo, to zai zama maƙaryaci ga dukkan zancen da ya faɗa. Idan kuwa molon kaɗai ya gani, zai zama amintacce a cikin jama'a. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma fassara mafarkin dundufa, wanda ya mafarkin yana kaɗa dundufa, wani mutum zai zo ya tambaye shi akan wani alkawari da suka yi da bai cika ba. Idan kuwa dundufar kaɗai ya gani, to alkawari ne zai ƙulla da wani mutum. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin shantu, wanda ya mafarki, wato wanda ya ga wata mace tana kaɗa shantu a mafarki, wannan maroƙi ne zai zo wurinsa ya roƙe shi. Idan kuwa shantun kaɗai ya gani, Wani abu maras daɗi ne zai same shi, Allah ya kare mu, Allahu ta'ala alam. Sai kuma wato mafarkin shawara, wanda ya mafarkin gashi zaune tare da jama'a suna shawara game da wani abu. To wannan mutum ne zai zo, wani mutum ne zai zo ya nemi taimako a gunsa. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce mutum ne zai faɗa masa, wato zai fanshe shi a hannun masu hukunci. Kenan za a kama shi, sai wani ya zo ya fanshe shi a hannun mahukunta. Sai kuma fassaran kurkutu, wanda ya mafarkin ya yi laifi har kuma an tsare shi a kurkutu, to zai sami wata ɗaukaka babba wanda kuma za a yi mamaki. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce zai sami buɗi da wadata a rayuwarsa, Allahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin makoci, wanda ya mafarkin yana faɗa da makocinsa, to al'amura za su cakuɗe masa. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce kasuwancinsa ne zai tsaya cif, ya gamu da kunci da wahala. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma fassara mafarkin dabba, wanda ya mafarkin ya yanka wata dabba kuma bai san dalilin da ya sa ya yanka ta ba, to zai rabu da matarsa a 'yan kwanakin nan. Idan kuwa ba shi da aure, to zai wahala ƙwarai da gaske kafin ya samu matar da zai aura. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin ɗa ko 'ya, wanda ya mafarkin ɗansa ko 'yarsa ta mutu, to zai kuɓuta daga sherin maƙiyansa. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce maƙiyinsa zai zama masoyinsa. Idan mace ce ta yi mafarkin 'yarta ta mutu, idan ba ta da aure, to za ta yi aure a wannan shekara insha Allah. Idan kuwa tana da aure, mijinta zai sake ta a 'yan kwanakin nan. Allah ya kiyaye mu, masha Allah, Allah ne masani. Sai kuma mafarkin cakuɗa, wato wanda ya ga kamar ya cakuɗa da matattu ko yana shashafe su da hannunsa, to zai gamu da wani abin ƙi kafin ya tsufa kenan, zai gamu da wani abun baƙin ciki kafin ya tsufa, wanda kuma ya mafarkin gashi a cikin mutane matattu, wannan kamar ya mutu ne, don haka zai mutu a kan, wato zai mutu a kan bidi'a, ko kuma zai yi wata tafiya da ba zai dawo ba. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin kurma, wanda ya mafarkin yana shan wato ruwan tafki, wanda ya mafarkin yana shan ruwan tafki zai shiga wani gari, wato zai shiga dai wani garari, ko al'amura za su cakuɗe masa. Wanda kuma ya mafarkin ninkaya a cikin tafki, idan mai neman ilimi ne zai sami ilimi, idan mai neman kuɗi ne zai tara dukiya da kuma samun biyan buƙata. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin kururuwa, wato wanda ya mafarkin yana rafsar kururuwa zai sami wani abu da zai faranta masa rai. Wasu sashen malamai kuma sun ce wata babbar kyauta ce zai samu. Sai kuma mafarkin kububuwa, wanda ya mafarkin yana, wato wanda ya mafarkin ya kama kububuwa ko yana riƙe da ita, To zai sami wani babban al'amari, zai sami wani babban al'amari wanda mutane za su yi farin ciki da shi. Sannan wanda ya mafarkin kububuwa tana tafiya, to in kububuwan tana tafiya ƙasa, to zai sami ƙaruwar arziki kuma dukiyarsa za ta haɓaka ta bunƙasa. Sai kuma mafarkin kumburi, wanda ya mafarkin wani ɓangare na jikinsa ya kumbura kamar hannunsa ko ƙafa, to zai sami wani babban al'amari wanda mutane za su yi farin ciki da wannan al'amarin. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce zai sami alheri mai yawa daga wurin wasu mutane. Sai kuma mafarkin jiri, wanda ya mafarkin yana waton jiri yana ɗibarsa, yana jin kamar zai faɗi, to zai cimma burinsa da abin da yake nema, amma fa sai ya sha wuya. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin limanci, wanda waton idan mace ta yi mafarkin ta shige gaba tana yi wa waɗansu mazaje limanci, to za ta mutu a nan ba da daɗewa ba. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce limancin mace ga mazaje in fatara ce da baƙin ciki ga mace ko kuma mutuwar gaggawa a gare ta. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin zakka, wanda ya yi mafarkin yana fitar da zakka daga cikin dukiyarsa, zai sami wani gagarumin alkhairi a 'yan kwanakin nan. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce sadaki ne wani mutum zai biya masa idan zai yi aure. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin maras lafiya, wato mafarkin mara lafiya, idan mace maras lafiya ta yi mafarkin ta haihu, to har ta haihuwar mutane sun zo suna yi mata murna, to za ta mutu a cikin wannan ciwo, ba za ta tashi ba. Sannan haka kuma ga namiji mara lafiya, idan ya yi mafarkin matarsa ta haifa masa ya ko ɗa, shi ma zai mutu a wannan ciwon da ya ke yi insha Allah, wato ciwon da yake ci. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin gwangwani, wato wanda ya mafarkin yana riƙe da gwangwani, to zai zama mai nasiha ga mutane ga aikata ayyukan alkhairi. Wanda kuma mafarkin yana buɗe gwangwani, to zai sami ɗa ko ya ta gari mai biyayya. Idan kuwa gwangwanin kaɗai ya gani, wani alheri ne zai sami mutum. Sai kuma mafarkin takarda, wanda ya mafarkin yana rubutu, wato yana rubuta takarda, zai sami labarin wani abu wanda zai faranta masa rai. Wanda kuma ya mafarkin an haifa an aiko masa takarda har kuma yana karantawa, to zai bar sana'arsa ya kama wata. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin kifi, wanda ya mafarkin kifi idan ɗaya ce ko biyu, to zai sami mata masu albarka, ko dai zai aure su ko kuma zai haife su. Idan kuwa kifin mai yawa ne, to zai sami ganima da dukiya a rayuwarsa. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin kududdufi, wanda ya mafarkin kududdufi da ruwa a ciki zai sami dukiya da arziki mai yawa a rayuwarsa. Idan kuma babu ruwa a cikin kududdufin, zai gamu da wata 'yar wahala a cikin neman abincinsa. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin kalanda, wanda ya mafarkin yana riƙe da kalanda ko yana ɗauke da ita, to zai sami alheri daga wurin ɗansa ko matarsa.
Idan kuwa kalandar kaɗai ya gani, wani makiyinsa zai yi masa, waton zai yi rashin lafiya. Sai mafarkin kuli, wanda ya mafarkin yana riƙe da kuli ko yana ɗauke da shi, to zai yi waton zai yi mafarin auren wani mutum. Wato makulli kenan, riƙe makulli, zai yi mafarin auren wani mutum. Wanda kuma ya mafarkin yana cin, yana waton kuli, waton karago ne ake cewa, irin abin da ake yi da gyaɗan nan, a sai ba makulli nake nufi ba. To wanda ya mafarkin kulin, sannan wanda ya mafarkin yana waton cin kuli, to zai sami wadata a wannan shekara. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce zai ba shi waɗansu maƙudan kuɗi ne. Insha Allah, Allah zai ba shi, wato zai samu wasu maƙudan kuɗi ne a cikin harkokinsa, kuma zai sana'a da su. Idan kuwa kulin kaɗai ya gani, to zai aurar da 'yarsa ko ɗansa 'yan kwanakin nan. Sai kuma mafarkin kunkeli. To wanda ya mafarkin yana riƙe da kunkeli ko yana ɗauke da shi, to zai zama mai haƙuri da abu kaɗan, wato wadatan zuci kenan, mai wadatar zuci. Idan kuwa kunkelin kaɗai ya gani, to wani mutum zai zo ya nemi alfarma gunsa. Sai mafarkin noma, wanda ya mafarkin yana riƙe da koma ko yana ɗauke da shi, to zai sami tufafi da yawa a rayuwarsa. Idan kuwa komar kaɗai ya gani, to zai sami dabbobi masu yawa. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin sarauta, wanda ya mafarkin ya ga wani sarki, to wannan yana nuni zuwa zatin Allah ne. Sannan wanda kuma ya yi mafarkin an naɗa shi ya zama sarki, to zai sami daraja da ɗaukaka a cikin jama'a. Sai mafarkin saje, wanda ya mafarkin wanda ya yi wato mafarkin sajensa ya yi tsawo, to zai sami ƙaruwar arziki da wadata a cikin harkokinsa. Sannan wanda kuma ya yi mafarkin sajensa ya yi hurhura, to zai zama mai dattako da mutunci da riƙon amana a rayuwansa. Sannan wanda kuma ya yi mafarkin sajensa ya zama gajere, zai sami damuwa a cikin al'amuransa. Sai mafarkin mushe, wanda ya mafarkin yana riƙe da mushe ko yana ɗauke da mushe, to zai sami riba mai yawa a kasuwancinsa. Sannan wanda kuma ya mafarkin dabbarsa ko tsuntsuwansa ya yi mushe, to zai sami amfanin gona mai yawa a wannan shekarar. Idan kuwa mushen kaɗai ya gani, to zai sami 'ya'ya masu yawa masu gudun duniya. Wallahu ta'ala alam. Masha Allah, a nan muka zo ƙarshe wannan 'yan ƙananan fassarar mafarki mata yassara da muka kawo. Sai Allah ya sake ba mu iko da dama, za mu sake kawowa insha Allahu. Masha Allah.